Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa da ku ta cikin shirin Sabuwar Najeriya na wannan mako. A cikin shirin za ku ji cewa Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ba da umarnin rage kuɗin kujerar aikin hajjin bana na shekarar 2026 da za a gabatar nan gaba. Sannan gwamnatin tarayyar ta kafa asusun naira biliyan 200 don taimakawa masana'antu da ƙananan 'yan kasuwa a faɗin Najeriya. Kazalika shugaba Tinubu ya sanya hannu kan dokar kafa cibiyoyin horas da 'yan sanda a faɗin tarayyar Najeriya. Gwamnatin Najeriya za ta tura dakarun tsaron daji kimanin 130,000 don fatattakar 'yan bindiga a dazukan ƙasar nan, bayan da mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya ƙaddamar da wannan shiri.
Forest guards ɗin domin wurare da yawa na daji wanda baya hannun gwamnati, kuma da wahala a ce ko ina za ka samu sojoji ko police su dinga suna cikin daji. Wa'annan mutanen da suke hana mu zaman lahiya can suke zuwa su zanna su shiga. Forest guards ɗin nan yanzu za su claiming wannan forest ɗin kamar yadda police suke a cikin gari, su kuma a daji za su riƙe mana wannan dajujjuka.
Muna tafa da sashin albishirinku da ke baku damar cin gajiyar wasu tsare-tsare da kuma sanin hanyoyin da za ku bi don cin gajiyar wani shiri da gwamnatin tarayya take fitowa da su don al'umma su amfana. Ku kasance tare da ni Aliyu Safiyan Alhassan don jin waɗannan da sauran rahotannin da muke tafa da su. Amma kafin nan ga Sa'adatu Seni Ya'u da muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a makon da ya gabata.
Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya umarci hukumar kula da aikin hajji ta ƙasar NAHCON da ta sake duba kuɗin kujerar aikin hajji na shekara ta 2026 tare da rage shi bisa ga ingantuwar darajar naira a kasuwar musayar kuɗi. Wannan umarni ya sa mataimakin shugaban ƙasar Sanata Kashim Shettima ya baiwa hukumar NAHCON wa'adin kwanaki 2 da ta fitar da sabon tsarin kuɗin kujerar aikin hajjin da zai dace da yanayin tattalin arzikin ƙasar. Shettima ya bayyana haka ne a fadar shugaban ƙasar yayin taron da ya jagoranta tare da shugabannin NAHCON da wasu jami'an gwamnati, inda ya jaddada muhimmancin haɗin kai tsakanin jami'an hukumar na jihohi da gwamnoni wajen tabbatar da sabon tsarin da ya dace. Ya kuma buƙaci hukumomin da abin ya shafa da su gaggauta biyan kuɗaɗen da suka wajaba tare da aika su ga babban bankin Najeriya CBN domin gudanar da aikin hajjin cikin nasara da tsari. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ce gwamnatinsa ta kafa asusun tallafi na naira biliyan 200 da zai taimakawa masana'antu da ƙananan 'yan kasuwar ƙasar wajen inganta su da magance matsalolin da ke hana su ci gaba. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne a Abuja ranar Litinin yayin da ya buɗe taron tattalin arzikin ƙasar karo na 31, inda ya ce bayan nasarar da Najeriya ta samu na bunƙasar tattalin arziki da ya kai kashi 4.23 cikin 100 a watan Satumbar shekarar 2025. Sauye-sauyen da gwamnatinsa ta aiwatar sun fara haifar da sakamako mai kyau a fannoni da dama. Shugaban, wanda mataimakin sa Sanata Kashim Shettima ya wakilta lokacin taron, ya bayyana cewa dukkan matakan tattalin arzikin da ake buƙata a gwamnatin shugaba Tinubu ana yin su ne da niyyar daidaita bukatun jama'a da ka'idar tattalin arziki. Ya jaddada cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da tallafawa matasa da marasa aikin yi da masu ƙaramin ƙarfi ta hanyar samar da hanyoyin samun rancen kuɗi da tallafi da jarin haɗin gwiwa domin bunƙasa sana'o'i da ƙirƙire-ƙirƙire. Shugaba Tinubu ya danganta daidaituwar tattalin arzikin ƙasar da aka samu da haƙuri da sadaukarwar da 'yan Najeriya suka nuna bayan cire tallafin mai da sake fasalin kasuwar kuɗaɗen waje. Ya kuma ce an ƙara yawan kuɗaɗen da ake rarrabawa ga jihohi domin su gudanar da muhimman ayyuka da shirye-shiryen jin ƙai. Yana mai jaddada cewa nasarar tsarin ya dogara ne akan baiwa kowace jiha ikon yin abubuwan ci gaba daga albarkatun da take da su. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sanya hannu kan dokar kafa cibiyoyin horar da 'yan sandan ƙasar, wanda aka amince da ita a shekarar 2024 domin baiwa cibiyoyin horaswa na 'yan sanda doka da cikakken tsarin aiki. Dokar ta ba da sahalewar doka ga cibiyoyi 48 na horaswa da ke faɗin ƙasar, tare da gina tsarin koyarwa, bincike da horaswa da zai tabbatar da ingantaccen aiki da bin ka'idojin duniya a harkar tsaro.
Kafa dokar ta biyo bayan ƙudurin da Sanata Ahmed Malam Madori na jam'iyyar APC mai wakiltar Jigawa Arewa maso gabas ya gabatar, wanda ya bayyana cewa manufar ita ce inganta ilimi da kuma ƙwarewa da gogewar aikin 'yan sanda. Sanata Malam Madori ya bayyana amincewar Shugaba Tinubu da dokar a matsayin muhimmin mataki da zai sauya tsarin tsaro a ƙasar.
An gaishe da Sa'adatu Hussaini Ya'u da waɗannan labarai, kuma kai tsaye za mu shiga gundarin shirin ne na Sabuwar Najeriya. Mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya bayyana cewar gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da sabon shiri na tsaro da ake kira Forest Guard Initiative domin fatattakar 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da sauran miyagu daga dazuzzukan Najeriya. Ribadu ya bayyana haka ne a Abuja a ranar Alhamis ɗin da ta gabata yayin taron shugabannin tsaro na tarayya da jihohi da aka gudanar a cibiyar yaƙi da ta'addanci ta ƙasa. Ya ce wannan shiri da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da shi na nufin ɗaukar matakin kai tsaye kan wuraren da miyagu ke ɓuya tsawon shekaru. Malam Nuhu Ribadu ya ce za mu kai farmaki inda masu laifi suke ɓuya, kuma wannan shiri ne na musamman don kare dazuzzukanmu da dawo da zaman lafiya ga ƙauyuka da kuma hana 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane tasiri a dazuka. Malam Nuhu Ribadu ya bayyana cewar akwai fiye da jami'ai 130,000 da aka horar tare da makamai da za a tura su dazuzzuka kimanin 1,129 da ake da su a faɗin ƙasar nan. A matakin farko za a fara aiki a jihohin Adamawa da Borno da Niger da Kebbi da Kwara da Sokoto da kuma Yobe. Malam Nuhu Ribadu ya ce wannan mataki wani ɓangare ne na shirin gwamnatin Tinubu na ƙarfafa tsaro domin samun zaman lafiya da bunƙasar tattalin arziki. Taron na tsawon kwanaki 3 ya haɗa da jami'an tsaro daga jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja domin nazarin tsarin tsaron cikin gida na ƙasa da kuma bayar da shawarwari kan barazanar tsaro da ƙasar ke fuskanta. Malam Nuhu Ribaɗan cikin wata tattaunawa da aka taɓa yi da shi ya ce sannan a hankali ana samun ci gaba a harkokin tsaro a Najeriya, kuma ya ce za su ci gaba da tsayawa tsayin daka wajen tabbatar da an samar da ingantaccen tsaro a faɗin tarayyar Najeriya.
To ana ciki, kuma ka san irin abubuwan da ke faruwa ba lokaci guda ne zaka ce za ka yi maganin komai. Wannan wasu abubuwa suna shekara da shekaru ana yi, shekara 7, 10, wasu wurare ma ya kai kusan shekara 20. Wannan gwamnatin din kusan shekara 2 ne suka yi, kuma an samu nasarori. Abubuwan da ake yi ana tafiya ne. Idan ka ga yadda Zamfara take da da kuma yadda Zamfara take yanzu, akwai samun ci gaba ƙwarai abubuwan da ake ciki. Mu kuma muna ganin waɗanda ma suke cikin wannan ta'addancin nan, lokaci ya yi su tsaya su daina, su bar wannan. Sun ga abin da ya faru da yan uwansu. Ba wai dole mu muna son a zubar da jini ba ne. No, muna son zaman lafiya. Muna so kowa komai ya koma yadda aka saba. Muna so su bar wannan abubuwan nan. Ko ma su da kansu sun sani akan cewa addini mu bai yarda da haka ba. Mutane ba su ba, kusan mutane ɗaya ne amma a dinga kashe kashe juna. Yawanci abin da waɗanda suka mutu ma yawanci daga Zamfara ne ai. Sun da su yan ta'addan ne sun sani, mutanen Zamfara su sani an yi aiki, waɗanda suke cikin wannan abun kuma su sani akan cewa a lokaci ya yi da za su ce ya isa haka, su daina. Mu muna neman zaman lafiya ne, amma da yardan Allah ba za mu huta ba sai Allah Ubangiji, sai Allah ya taimake mu mu samu ƙarshen wannan abu.
Yanzu ka yi batun 'yan bindigan nan, ka yi kira gare su da su dakatar da abin da suke yi. Za a iya cewa ana so su miƙa wuya kenan, su ajiye makamansu?
Tabbas su ma sun san abin da ya kamata kenan. Ba dole ba ne. Me dalilin da kullum kuna cikin fada, kullum ana cikin kashe ku, kullum kuna cikin zalunta mutane? Don me? A tsaya mana daina wannan abu. Wa yake son kashe mutum? Wa yake nema kullum ana zubar da jini? Mu muna neman su daina.
A baya bayan nan ne aka ambato ka kana cewa kamata ya jihohi su yi amfani da jadawalin da aka gani a jihar Kaduna na samun zaman lafiya. Kamar wani jadawali ne? Domin ita kanta jihar Kaduna na cewa sai da sa hannunka aka samu wannan nasara.
Eh, alhamdulillah, mu ne kusan gaba abubuwan da ya ta faruwa a wajen Birnin Gwari da sauran wurare na Kaduna State. Alhamdulillah, an samu sauƙi. Yanzu abubuwan nan ya rage, ba za mu ce an kare duka ba, amma dai kusan mutane sun samu sauƙi. Yanzu ana noma, yanzu kayayyaki na fita, yanzu kowa yana fita yana yin abubuwan da yake so a gabansa. Su Fulani da kansu suna kiwo, suna wasu abubuwa. Sace-sacen da ake musu shanu ya ragu.
Domin su Fulani ma su ne ma suka fi shan wahala irin wannan masifan da yake faruwa. An samu sauƙi, kuma gwamna Uba Sani ya yi ƙoƙari ƙwarai. Muna neman gwamnonin sauran ma su gani abin da yake faruwa a Kaduna, a yi yadda za a samu zaman lafiya. Kamar idan Ubangiji ya taimake mu, za mu samu zaman lafiya. Muna neman sauran wasu states ma su dinga dubawa. Akwai wasu suna yi, baran ce wai ba su yi ba. Ina gani abin da yake faruwa a Katsina, ina gani wanda yake faruwa a sauran states ɗin duka. Amma muna ba da don Allah ƙara ba da haɗin kai. Muna so mu samu zaman lafiya ne, mu daina wannan masifan abubuwan da yake faruwa nan.
Yanzu ko akwai wasu jihohi misali da suka nuna alamun na'am da wannan tayi da ka musu na su bi irin wannan tsari?
Akwai, kan cewa na ɗaya dai lokacin da muka fara aikin nan dukkan mun haɗa muna aiki guda ne, mu jami'an tsaro da sauran duka na federal government, amma har da na states. Muna aiki da state government, muna aiki da gwamnoni, muna aiki ma da irin waɗanda ake amfani da su a ƙasa kamar vigilantes da waye-waye ina duk muna ƙoƙari mu jawo kanmu mu zo mu yi aiki tare. Muna duk abubuwan da muke yi a states, muna ƙoƙari mu yi tare da gwamnoni. Ba mu yin abu ba tare da fahimtar su, kuma yawanci da yardansu. Muna gani abin da ya faru a Kaduna ya zama abu na koyi na sauran duka. Akwai wanda muke aiki tare da su. Ba na cewa da ko wani gwamnan da zan ina complaining, a'a, amma dai muna nema don Allah ƙara a mai da hankali. Mun ga tasirin wannan abubuwan da muka yi a Kaduna.
Akwai abin da aka ambato cewa wannan gwamnatin na yi, wato na samar da tsaro a dazuzzuka, wato forest guards. Yaya wannan shiri za a aiwatar da shi kuma ya ake ci game da shi?
Alhamdulillah, haka ne. Eh, haka ne. Mun fara, President Bola Ahmed Tinubu a fahimta kuma da basira ƙwarai an kirkiro wannan forest guards din. Forest guards din domin wurare da yawa na daji wanda baya hannun gwamnati, kuma da wahala a ce ko ina za ka samu sojoji ko police su dinga suna cikin daji. Wa'annan mutanen da suka addabe mu, suke samu hana mu zaman lafiya, can suke zuwa su zanna su shiga. Forest guards ɗin nan yanzu abin da ake nema za a yi amfani da su, za su claiming wannan forest din, za su mai da kamar yadda police suke a cikin gari, su kuma a daji za su riƙe mana wannan dajujjuka. Ko dajujjuka da yawa za a gani ba ma presence na gwamnati, ba presence na kowa. To wannan forest din zai filling gap ɗin nan. Za a ba su makamai na gari sosai, a ba su kuma iko da dama wanda za su dinga tsare wannan dajujjukan, kuma bara a yadda wasu su shiga su zo su mai da wurin daba-daba inda suke ta ta'addanci da kuma rashin gaskiya.
Akan ce dukkan abubuwan da aka yi akwai challenges, ƙalubale. Ta fuskar wannan yaƙi da 'yan bindiga da kuma tabbatar da tsaro a Najeriya, kamar waɗanne ƙalubale ne ke yi wa hukumomin ko jami'an tsaro tarnaƙi?
Haka ne, akwai kowane aiki haka ne, akwai ƙalubale. Wanda muke gani yanzu na ɗaya dai akan cewa neman goyon mutane su fahimta, mutane su ba mu goyon baya, mutane su samu a cikin addu'a, mutane su sani akan cewa wannan dukanmu muna cikin wannan abu. Kar kuma a mai da shi maganar siyasa. Wasu waɗanda suna gani suna za su yi amfani da rashin zaman lahiya don taimaka a zon yi wa kansu kamar siyasa, su daina, bai da amfani, ba zai kai mu ko ina ba. Na uku kuma, waɗanda suke ciki ba waɗannan ko 'yan ta'adda ne ko kidnappers ne ko ne suna cikin mu, akwai wanda suke taimakon su, akwai wanda suke ba da information, akwai wanda suke kai musu kaya, akwai wanda suke kawo musu magunguna, akwai wannan. To ba san abin da suke nan da su da 'yan ta'addan din ba bambanci. Muna neman goyon bayan mutane a tsaya guda mu gani abin da Allah zai mana. Mutane idan mu haɗu duka, wa'annan ba za su fi ƙarfi mu ba, ba aljanu ba ne, mutane ne kamar mu. A daina ba da goyon baya, a zo a haɗu mu Allah Ubangiji ya ba mu dama mu tsayar da wannan abu. Gwamnati tana nata ƙoƙari sosai. Gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu nan ya ɗauki abun serious wallahi. Kuɗaɗe da yake ta kawowa, jirage kawai sun kai 60 da ya saya kwanan nan. Wannan Air Force kawai fa, akwai jiragen da aka saya sojoji ma, akwai na Navy, akwai na police, akwai wuraren mu anti counter terrorism center a office nawa, Abubuwa da yawa muke yi, kuma wallahi duk abin da mutane suke nema yana bayarwa, duk abin da ya ce zai yi yana yi. To mu ɗauki opportunity wannan da Allah ya bamu, musamman mu arewa, ba abin da ya yi destroy namu, ya lalata mu kamar wannan rashin samun zaman lahiyar nan. Ya hana mu kasuwanci, ya hana mu noma, ya hana mu zaman lafiya, ya kawo mana fitina tsakanin al'ummominmu. A mu ne abun ya fi damu. Muna ƙoƙari mu haɗa kai dukanmu, gwamnati da waje da 'yan kasuwa, a daina a fitar da siyasa, harkar siyasa a wannan abu. Alhamdulillah, an samu ci gaba ƙwarai, yanzu an samu ci gaba. Zan ce kusan da a nan arewa ɗaya ɗaya wuraren da ba za ka iya zuwa ba yanzu, ko dare ko rana, da ba a isa ba haka. To mu ci gaba haka, a ba da goyon baya, a taimaka mana, a samu a cikin addu'a. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a mu samu mu ga ƙarshen wannan abu.
Gashi yanzu an yi rabin wa'adi na wannan gwamnatin. Wani alwashi za ka yi wa al'umman arewa cewa watakila misali kafin zuwa lokaci ne kuke ganin za a kau da wannan matsala ta ta'addanci a wannan ɓangare, a wannan yanki na Najeriya?
To za ka ga kullum da ba mu cika ba da buga ƙirji a abu ba, za mu faɗa dai muna cikin aiki. Ba abin da muka sa a gaba fiye da Allah Ubangiji ya kawo mana saukin wannan abu. Muna tabbata mutanen Najeriya tsakani da Allah ana aiki tsakani da Allah, kuma bara a gaji ba, bara a daina ba. Wannan abun ya fi damun mu da kowa. Muna neman taimakon mutane, muna neman fahimtar mutane, muna roƙon addu'an mutane a ba mu support ko kuma goyon baya mu zo mu samu ƙarshen wannan abun ba da daɗewa ba. Abin da muka yi aiki a shekara 2, mu kusan muna kusan maganin abun da yake faruwa shekara 20, amma shekara 2 kawai muka yi. Muna da har yanzu akwai shekara 2 da ya rage a wannan administration nan. Muna nema, muna ƙoƙari Allah Ubangiji ya ba mu dama kafin a ce wannan shekaru 2 ɗin za mu ce to a mun samu maganin wannan abu abin da muke ciki. Amma da roƙon Allah muna tabbata mutane Najeriya dai tana hannun mutanen da suke riƙe da gaskiya da amana. Za mu yi wannan abu tsakaninmu da Allah, za mu yi aikin nan tabbaci yadda mutane za su gani insha Allah. Ba wannan ina son tabbatar wa mutane akan cewa ana cikin aikin wannan, ba za a daina ba, dare da rana. Duk wanda kake gani wanda suke aikin nan ba abin da suka sa ga wanda Allah Ubangiji ya ba mu sa'a mu samu ƙarshe, mu samu nasara a wannan masifan da yake tare da mu. Ina son tabbatar wa Najeriya, ina son tabbatar da mutanen mu musamman yan arewa, ƙasar nan tana hannun mutane wanda suke riƙe da shi da amana. Kuma alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, mu ma kamar ku ne, ba bambanci tsakanina da kai yanzu da kuma sauran dukkanmu. Muna da iyalai, muna da yara, muna da mata, muna da yan uwa, muna da iyaye. Wallahi a cikin mun nan kullum ga munan sai jana'iza muke kaiwa yaran mu, muna buna. Ba abu yadda ya fi zafi a duniyan nan kaga wanda ya ba da kansa, abin da za mu ce sacrifice his life, Wallahi sadakarwa.
Sadaukarwa.
Ka je yan ta'adda ko mutane su kashe shi, ka ɗauke shi ka je ka kwantar da shi. Babu zafi a duniya. Ya suna da yara, suna da mata, suna da yan uwa, suna da kome. Kullum wannan abu yaƙin da muka yi ɗin nan, kamar yadda na faɗa muku yau, kafin mu samu wannan nasarar mu ma sai da muka yi sacrifice da yawa. Yaranmu waɗanda kuma ba kuɗi suke da shi ba, ba wani abu ba, duniya ma ba san su ba, amma su yi making sacrifice. Allah Ubangiji ya saka musu. Kuma irin wannan muna neman addu'an mutane mu fahimta akan cewa da ko wanda kuke gani da domin ba su a magana da ku, amma suna nan suna sadakar da rayukansu. Ka kowane yaro, ka yaro dan shekara 30, dan 25, dan 35, 40, a kashe shi, mu je mu ɗauke shi mu kwantar da shi. Ga yara, ga mata, ya bari, ba wani kuɗi yake da shi ba, ba komai ba. To Ubangiji Allah Ubangiji ya saka wa irin wannan mutane. Kuma muna neman addu'an mutane a fahimtar mutane akan cewa mu ba irin 'yan siyasar da ake tsammani nan ba ne, ba maganan kuɗi ba ne muke yi, sacrifice ne muke yi wa rayuwarmu. Abinda ake yi nan ana neman fahimtar mutane, ana neman addu'an mutane, ana neman goyon bayan mutane.
Malam Nuhu Ribadu kenan, mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro. Kuma shirin kai tsaye zai leƙa sashin albishirinku tare da Abubakar Adam Funtuwa.
Albishir ne ga manoman Najeriya maza da mata, inda gwamnatin tarayya ta ci gaba da rabon kayan noma da kuma tallafi ga manoma a jihohi daban-daban na Arewa domin ƙarfafa samar da abinci da rage dogaro da shigo da kayayyakin gona daga ƙasashen waje. A 'yan kwanakin da suka gabata, gwamnati ta raba kayan aikin gona da irin shinkafa, masara da taki ga manoma a jihohin Adamawa, Bauchi, Nasarawa da kuma jihar Taraba.
A jihar Adamawa, akalla ƙungiyoyin manoma 30 ne suka amfana da shirin, inda aka ba su taki da injin ban ruwa don ƙarfafa noman rani. Haka zalika a jihar Bauchi an raba kayan noman ne ga manoma ƙanana da gwamnati ce za ta taimaka wajen ƙara samar da abinci da bunƙasa tattalin arziki a Najeriya. A jihar Nasarawa kuwa, ƙungiyoyi 25 ne na manoman suka karɓi kayan aiki da iri don shuka, yayin da a Taraba aka fara raba wa ƙungiyoyi kimanin 200 na noma domin ƙarfafa noman haɗin gwiwa. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta ce tana da niyyar mayar da hankali akan samar da abinci da tallafawa manoma a duk faɗin ƙasar nan. Masana harkar noma na ganin irin wannan shirye-shirye na ba da tallafi za su taimaka matuƙa wajen rage hauhawar farashin kayan abinci da kuma bunƙasar noma na cikin gida. A jihar Zamfara kuwa, gwamnatin tarayya ta fara ban kayan aikin noma ne kyauta ga manoma jihar Zamfara da darajar ta kai miliyoyin nerori a wani yunkuri na ƙara samar da abinci da kuma shawo kan matsalar ƙarancin abinci a Najeriya. Ministan noma da samar da abinci Santa Abubakar Kyari, wanda daraktan sashen na'urar noma na ma'aikatar Sule Majid shine ya wakilce shi a Gusau, ya ce wannan shiri wani ɓangare ne na ajandar shugaba Bola Ahmad Tinubu na farfado da harkar noma a ƙasar nan. Ya ce kayan da za a raba sun hada da taraktoci da kuma famfunan ruwa mai amfani da hasken rana da kuma irin shinkafa na zamani, sai magungunan kashe kwari da rumbun ajiye amfani na gona, sinadarin ƙara ingancin ƙasa, injin feshi da ƙananan injinan noma.
An gaishe da Abubakar Adam Funtuwa da wannan sashi na albishirinku da ya zo muku ta cikin shirin Sabuwar Najeriya na wannan mako. Kuma ku kasance tare da mu a makon gobe a wannan tashar kuma a daidai wannan lokaci. Kada ku manta, ma'aikatar yaɗa labarai ta tarayyar ƙasa ƙarƙashin jagorancin Malam Muhammad Idris da kuma ofishin babban mai taimakawa shugaban ƙasa kan yaɗa labarai Malam Abdulaziz Abdulaziz da ke ɗaukar nauyin kawo muku shirin. Kuma za ku iya turo mana da saƙo na karta kwana akan wani abu da kuke so ku ji dangane da batun ayyuka da gwamnatin tarayya ke yi akan lambar waya kamar haka: 08021307555. A madadin abokanan aiki da kuka ji muryoyinsu, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya. Allah ya taimaki Jamhuriyar Tarayyar Najeriya.